Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baharul Asrar Azimu. Barkanmu da wannan lokaci. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga tsaraba na wannan gida da muka alƙawari muka ce gobe Asabar za a fara. To lallai ga shi na shigo da wata sirri na musamman muhibba na soyayya. Ita ce zuyina linnasi ba ta nan. Inda aka ganta ƙafa ɗaya, inda aka ga an bubbuɗa waje guda bakwai, to haka ake yin shi. Game da mai son ya mallaki budurwarsa ko matarsa ko makamanta haka, ana rubuta ta ƙafa 41, ƙafa 41. Aka rubuta shi ƙafa 41, sai a sami bishiyan da jemage yake kwana a kai, to sassaƙenta za a ɗibo, sai a sassaƙo wannan bishiya. In aka sassaƙo wannan bishiyan, zai zama kamar sassaƙen shine ice da za a ɗanɗama wannan rubutu. In an wanke shi sai a sha. Rubutun ƙafa 41 ake rubuta shi. Duk inda aka buɗe nan za a sa sunan wanda za a mallaka kaɗai. Iya sunan wanda za a mallaka kaɗai za a sa. In sun kai ɗaya, biyu, uku haka za a sa shi. Sai a rubuta shi ƙafa 41, sai a wanke shi. In aka wanke shi sai a sa shi a kofi ko kwano ko tukunya. Sai a wannan bishiyan da jemage yake kwana, to sai a sassaƙo wannan bishiyan. Sai a zo a haɗa wuta da wannan sassaƙe da aka ɗibo ɗin, sai a ɗora rubutun ya ɗan yi ɗumi, sai a sha, a sa niyya sosai. Wannan sirri wallahi mujarrabi ne, wallahi yana yi, mujarrabun ne, a jarraba shi yan uwa, mun ba shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum. Yawwa, ya danganta da yanayin abin da kake so ɗin. Yanayin soyayyen da kake wa abu, za ka iya nacewa ka yi mai don ka samu nasarori a kai. Wannan shine insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum daga naku Muhammad Faisal Labbaikum, Kaduna, Najeriya.